Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Amini na kashi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan sun gama wanka da kanshi ya mata, ya ɗaure ta da tawul kamar jaririya suka fito. Ya daidaita kan bed. Wayarsa ce ta sake ƙara a karo na biyu, ya ɗauka tare da zama kusa da Nasrin, ya rungumo ta jikinsa. Gane kai wayar kunnensa. Cikin kuka Amira ta yi masa sallama, ya amsa tare da cewa, "Lafiya daughter?" Cikin kuka ta ce, "Daddy, mun shiga uku, Daddy, ba mu iya komai ba." Shiru ya yi tare da rintsa idonsa tare da sake numfasawa ya ce, "Yanzu me ya faru? Shi Dr. Abdul ya yi ƙorafin hakan ne?" Cikin kuka Amira ta ce, "Daddy bai yi ba, ni ce kawai nake jin ba daɗi Daddy, nake jin kamar bana kyautawa. Ko na yi ƙoƙarin dafa abinci Daddy ban iya ba, sai dai na ɓata." Ta ƙarasa tana kuka. Ne ya fara rarrashinta, ya san za a yi haka dama. Dole sai mazansu sun ba su lokaci kamar komai zai dawo daidai. Jiya an karɓi waya a hannunsa. Nasirin cikin kulawa da tausayi ta ce, "Anty Amira, kar ki damu, insha Allah mun kusa dawowa. Za a san yadda za a yi, kuma insha Allah za ku yi abin da kuke buƙatar iyawa ba tare da ɓata lokaci ba." Cikin kuka Amira ta ce, "My aunty, please ki daina bani kunya. Wallahi ni kunyar ki nake ji, yin abubuwan da muka dinga miki, ina fatan zaki yafe mana." Nasirin ta yi murmushi ta ce, "Ba komai wallahi, ai da ma ɗan adam ajizi ne, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Amira ta ce, "Na gode sosai, kuma don Allah ki yi ki dawo, ina son magana da ke." Nasirin ta yi murmushi ta ce, "Na san magana baki da matsala, insha Allah. Cikin satin nan za mu dawo don ku." Cikin jin daɗi Amira ta ce, "Yawa my aunty, mun gode sosai, Allah ya barki da Daddy." Nasirin ta yi murmushi tare da kallon Daddy ya zuba mata ido yana kallon kyakkyawar fuskar ta. Ta ce, "Amin, na gode sosai da wannan addu'a taki mai matuƙar daɗi." Suka yi dariya, sun ɗan yi hira, daga bisani suka yi sallama. Injiniya Sa'id ya kalle ta ya ce, "Kin san abin da kika ce kuwa?" Ta kalle shi da dara daga idanuwan ta ce, "Na me fa?" Ya ce, "Kika ce a satin nan za mu koma." Murmushi sai tare da kwanta da kanta a bayansa, ta zuba hannayen ta rungumo shi ta ce, "To ya zan yi? Zan je na ji da yarana." Murmushi tare da rungume ta ya furta, "I'm so proud of you, Fatima. Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin, haƙƙina ne faranta maka duk abin da na san zai sa ka farin ciki. Dole na yi ƙoƙarin ganin na kular maka da wannan abin." Lamshe ido ya cikin jin daɗin kalamun. Daga nan dai wasa ya canza sal. Dan tun da suka fito yawon shaƙatawa na Injiniya Sa'id yake ɓarje amarcinsa. Baya wasa ko kaɗan, ita kan Nasirin ya koyar da ita, ya samu mata da jikinsa. Ba ta iya bacci idan ba ta ji sa kusa da shi ba. Shi ma kuma hakan take. Ami ta dawo da aikinta a nan Kano, sosai take jin daɗin aikin nata. Injiniya Usman ya tsaya mata sosai. Ba abin da ta nema ta rasa, shi da kansa yake kai ta wajen aiki, idan zai dawo sai su dawo tare. Amma ban da Friday, Saturday, Sunday, waɗannan rana tana gida. Sa'ada ita ke musu komai na aikin abinci, tun Amina hana ta ce mata ta huta ta ƙi yadda, ta ce, "Ami, idan ban muku bawa zai yi wa?" Amma da Umma suna matuƙar kula da surukarsu sosai, tana jin daɗin zama da su. Haka ma Nana Khadija take samun kulawa wajen Umman Sa'id, ita ke musu komai, sun shaƙu sosai. Umma sai da ta zauna Nana Khadija ta yi musu komai abinsu. Idan Ibrahim ya kira kakanninsu sukan bata su gaisa, duk da ba wani shaƙuwa tsakaninsu, sai dai a gaisa sama-sama. Shi ko Ibrahim ga jin kai, ita kuma Nana ga kunya. Yau Juma'a ta babbar rana, yau na jirgin Injiniya Sa'id ya sauka. Nan da nan security ɗinsa suka zo da mota suka ɗauke su cikin girmamawa. Amira da Salma suna gidan sun zo tararsu, Injiniya Sa'id a kamfani ya sauka, yayin da Nasirin kuma aka wuce da ita gida. A falon Umma aka baje ana hira, damar Umma da Nani. Da Nani sun yi dafe-dafen su. Na aka ci aka sha ana ta hira, Amira da Salma suka faɗi masha Allah. Suke nuna cewa gaskiya dai Sumal mama kin ganki kuwa, gaskiya ki yi sauri ki ba mu beautiful kids sisters of brothers kamar ki masu kyau. Salma ta ce, "Ni dai mata nake so ta haifar mana." Amira ta ce, "A'a, mata kuma ni da ke mun isa yanzu, brothers muke so masu kyau." Dariya sosai suka yi cikin nishaɗi. Salma ta kalli Nana ta ce, "Matar yayi, biki ce komai ba." Murmushi Nana ta yi tare da sunkuyar da kanta. Amira ta ce, Matar yaya, wannan kunyar ta yi yawa fa, ya kamata ki aje ta gefe don yaya bana tunanin zai so kunyar nan." Salma ta yi dariya ta ce, "Ai kuwa wallahi na san yaya ya dinga baki kunya kenan a gaban mutane, yana nuna miki soyayya. Kuma dole ta ware." Nasirin ta yi murmushi ta ce, "A gaban maman ta kuke wannan maganar ko?" Suka yi dariya, Salma ta kama hannunta ta ce, "Afwan momin mu." Ta ce, "Kuna ba wa surukata kunya fa." Suka yi dariya, Amira ta ce, "To wallahi gwara ki faɗa mata ta sake, dan mijinta bai san wani abu kunya ba." Haka suka ta hirar su, Umma na taya su, tana mai jin daɗin kasancewa Nasirin a cikin su. Yanzu gashi jikokinta sun dawo gare ta. Bayan sati 2 da dawowar su Nasirin, suka fara kilas da su Amira. Kullum mazajen su za su kawo su idan za su wuce wajen aiki. Idan sun dawo za su zo su ɗauke su. Sosai suka cire girman kai, ita ma Nana Khadija ba a barta a baya ba.
Tare suke zuwa koyon abincin zamani kala-kala. Har gyaran gado da shara da su goge waje duk take nuna musu. Da shi ke bata wasu masu aiki sai mutum ɗaya. Wasu suke goge-goge da shara. Ta nuna musu har da shara da goge guri ne saboda ɓacin rana. Za a iya samun wata rana 'yan aikin nasu ba su zo ba, kun ga sai ka yi abinka da kanka. Bayan shekara 2, Amira ta haihu, ta haifi baby girl, yarinya ta kyakkyawar gaske. Sai Salma ita ma ta haihu, ta haifi baby boy. Soyayya tsakanin Nasirin da injiniya tamkar ɗan shekara 30 haka ya dawo. Ya zama babalak. Yau ake ta shirye-shiryen dawowar su Ibrahim da Muhammad gida saboda satin su ɗaya dai da facing out satin da ya wuce aka ce walimar su a Kaduna. Nasirin tana kicin tana dafa ruwan tea, Lipton, tana tsaye tana jira ta sallama Nana Khadija. Ta amsa tare da kallon ta ce, "A'a Nana." Na ta yi murmushi ta ce, "Na'am mai aunty." Nasirin ta yi murmushi ta ce, "Da alama dai akwai magana." Na ta yi murmushi ta ce, "Wallahi shi yasa na ce bara na zo mu yi magana." Nasirin ta yi murmushi ta ce, "To jira ni." Nan ta juya ruwan zafinta a kwaf, ta zuba lemon tsami. Kwanan bakinta baya mata daɗi, ba abin da take iya ci da ji daɗi sai Lipton da lemon tsami. Ɓarewa injiniya sai take yi kar ya gane. Sanye take da ƙananan kaya, rigar ko jibiyarta bai kai ba, yayin da wandon yake daidai gwiwarta, ta yi matuƙar kyau sosai. Yayin da ta kama kanta a tsakiyar kanta ta kitse, baƙin gashinta ya sauka har gefen kafaɗarta. Zama suka yi a falo, Nasirin ta ce, "Yau wannan lafiya kuwa?" Na ta ce, "Antina, kin san wani abu kuwa? Wallahi gani nake kamar abin da yaya Ibrahim yake min kamar baya so na. Dan wallahi ko da muka je wajen walimar nan tasu ko kallon inda nake bai ba. Ki ga da yadda ya Muhammad yake ta nuna Sa'a da kulawa. Amma ni dan ya ga kaddara ta faɗa tsakaninmu ba wanda wani amfani shine yake nuna min halin ko in kula." Ta faɗa hawaye na gangarowa daga kyakkyawar fuskarta. Ta ce, "Kuma yanzu fa ya kira Umma ina jin sa tana ce masa ga matarka nan tana ta maka abincin tarba. Yayi tsaki wai dan Allah ta bar shi da maganar wata mata. Umma tana ɓoye min ba ta son na ji ba da kunne na saboda wayarta akwai ƙara sosai." Na san ta yi murmushi tare da kai kwaf ɗin Lipton ɗin bakinta ta shanye tsaf kafin ta ajiye ta ce, "Nana, kar ki damu, zan shigo hannu. Ba dai girman kai ne da ke damunsa ba, za ki sha mamaki in dai kika bi shawarata." Na ta kafe ta da ido tana sauraron ta. Ta ce, "Dole dai ɓangaren ku zai sauka aiko?" Na ta ce, "Eh haka ne." Nasirin ta ce, "An gama, ina zuwa." Ta tashi tare da hayewa sama, ta kai kusan minti 30 kafin ta sauko ɗauke da akwati ƙarami. Nasirin ta zauna tare da buɗe akwatin. Kayan da masu kyau da ɗaukar hankali, sai kuma wasu turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Nasirin ta ce, "Nana, abin sai da siyasa. Ina son ki ya ƙoƙarin ki wajen ganin kin kama kanki. Kin ja ajinki sosai wajen mijinki kafin ki saki jiki da shi. Dole sai ya san darajar ki kafin ki bashi dama." Nana ta yi zugum tana jin huɗubar Nasirin. Nasirin ta ci gaba da cewa, "Kar ki yi wasa da kwalliya da saka ƙananan kayan da zai ji hankalinsa gare ki. Kin san mijin naki sai a hankali, dole sai kin san yadda zaki yi wajen saye zuciyarsa. Cikin dabara ba tare da ya gane cewa kin damu da shi ba. Ki yi masa iya biyayya amma kar ki sake masa fuskar da zai raina ki." Nan dai Nasirin ta buɗe mata komai ɓaro-ɓaro. Ta kuma bata wasu kayan da Ami ta kaɗo mata ta raba musu, ta ce a mata bayani yadda za ta sha. Na ta yi godiya sosai tare da ɗaukan kayan. Ƙarfe 10 na dare Ibrahim ya shigo cikin gidan. Direba ne ya je ɗauko shi a babban motar Dadi. Sai yake da kayan sojojin da suka yi bala'in karɓar jikinsa sosai. Ya yi kyau, ya yi jiki, ga kuma wani girma da cika da ya ƙara. Sai dai kuma da alama rashin fara'arsa ta sa ta ƙara ƙaruwa. Da ɓangaren kakanninsa ya wuce inda ya samu kowa a can har da Dadi da Abba, Umma da kuma Nana da Nasirin. Cikin jin daɗin ganin family ɗinsa ya sa ya saki wani kyakkyawan murmushi tare da rungume kakansa. Sosai suka masa sauka. Ba su suka bar falon ba su ƙarfe 2 saura. Dadi Nasirin suka wuce yayin da Umma ta tashi Nana Khadija da bacci ya sace ta. Tana gefe ta ce, "Khadija, maza tashi. Ki ɗauki jakar mijinki ku wuce, muwa za mu kwanta." Nana tunda ta gaishe sa bata sake kallon inda yake ba. Ta sa ta ɗauka ta yi gaba abinta. A sace ya kalle tare da yin ƙwafa. Lallai ma yarinyar nan ni ne ta min wannan ɗiban karan mahaukaciyar. Nana shiga ta wuce bedroom ɗinsa ta haɗa masa ruwan zafi a bathroom. Daidai za ta fita sai gashi ta yi saurin matsawa. Sai da ya wuce kafin ta wuce abinta. Ta ja masa ƙofa ta yi nata ɗakin. Wanka ta cire kayan jikinta tsaf ta saka na bacci ta yi kwanciyarta. Washe gari da safe bayan ta yi sallah asuba ta shiga kicin. Cikin rashin sanin abin da ya kamata ta ɗaura musu na karin safiya. Sai ta ɗauki wayarta ta kira Nasirin. Nasirin da ke kwance jikin mijinta suna baccin safe, wayar kuma yana silent. Har ya gama ringing ba a ɗaga ba. Sai kawai ta yanke shawarar yi musu kunu da ƙosai irin wadda suke yi da Nasirin. Ta gama komai tsaf ta jira su a dining table na saukar falon su Umma. Ƙarfe 9 na safe Abba da Umma suna ta breakfast ɗinsu da kunun gyaɗan Nana mai daɗi. Umma ta ce, "To shi wancan sojan ba zai tashi haka bai zo ya karya?" Abba ya ce, "Yana ramukon bacci, kin san fa ba samun isasshen bacci suke ba." Umma ta ce, "Allah sarki, Allah da ya musu albarka." Ta ce, "Amin."
Nana zaune a falo tana karyawa ita kaɗai, ta sha kwalle ta cikin riga da wando, sosai ta yi kyau. Hankalinta kwance tana kallon, tana taukar ƙosanta a hankali. Ibrahim ya buɗe ido a hankali tare da duba agogo. Tabbas ya san ya sha bacci don tun da ya tashi ya yi sallah asuba ya koma bacci. Bai tashi ba sai yanzu saboda gajiyar da jikinsa yake masa. Tashi a hankali tare da ya mutsa fuska. Ya sa kafarsa ƙasa ya tashi ya fito falo. Nana ta ji fitowarsa, ko kallon inda yake bata yi ba. Sai da ya ƙaraso falon ya zauna ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "An tashi lafiya?" Kallon ta ya kamar ba zai ce wani abu sai kuma ya fasa, ya kunna wayarsa. Yana kunna kiran Muhammad ya shigo, ya ɗauka yana murmushi. Da yanzu sun shaƙu sosai zuwan su training ɗin nan. Bayan sun gaisa Muhammad ya ce, "Ya ni cika bacci ka tashi yanzu?" Ibrahim ya ce, "Wallahi sai yanzu na farka." Murmushi Muhammad ya tare da cewa, "Ai dole ka makara mutumi na, ya amarya, na san dai yanzu ba gajiya ko?" Ya faɗa cike da zolaya. Ibrahim ya murmushi tare da shafa ƙirjinsa ya ce, "Ba wannan maganar." Muhammad ya ce, "Serious?" Ibrahim ya ce, "Ƙwarai kuwa, ka san yaran da raini kuma bana son raini." Dariya Muhammad ya yi tare da cewa, "Mu kan mun wuce wajen sai kun zo. Ai wallahi malam, idan za ka karɓi amarya kan karɓa, don wallahi za ka ba wa kanka wahala. Don aure yayi malam, rahama ce sosai wallahi." Ibrahim ya yi murmushi tare da cewa, "Ko?" Muhammad ya ce, "Ƙwarai kuwa, wai dan Allah da gaske kake kallon amaryar kawai kai?" Ibrahim ya ce, "To ya zan yi da ita? Ya kamata kawo min kanta amma sai ta wuce ɗakinta. Ni kuma gaskiya ba zan bi mace ba." Muhammad ya ce, "A'a, baka kyauta ba. Ai ta mace abin lallaɓawa ce, ai ba abin da take so irin ta kana lallaɓa ta, kana ririta ta. Za ta maka abin da baka yi tunani ba. Kuma dama ai sai a hankali za ta fara kawo kanta gare ka. Sai ka sabar mata da jikinka ta hanyar gwada mata soyayya da nuna mata kulawa da ta dace." Ibrahim ya sauke ajiyar zuciya zai yi magana sai ga Nana ta shigo ta ce, "Yayi, na haɗa maka ruwan wankan ka." Tana faɗin haka ta nemi waje ta zauna. Cewa Muhammad ya yi, "I will call you back." Ya kashe wayarsa ya sake mata kallo ɗaya kafin ya wuce bedroom. Ya yi wanka ya shirya ya fito. Ta haɗa masa break ɗinsa a ƙaramin tebul ya ci ya sha. Ganin ta ya nemi waje ya zauna a maimakon ya fita. Kasa kallon inda yake ta yi. Tashi cikin salon tafiya da ta koya na jan hankali ta wuce ɗayan ɗakin nata. Ta zauna bakin bed har ta shige idonsa a kanta. Ya lumshe ido, gashi dai tabbas yana buƙatar kulawa saboda ya bar ƙazamin rayuwar da ya yi a baya. Ya nutsu sosai, sai dai girman kai ba zai bar ya zubar da girman shi a kanta ba. Ganin ta shiga ɗaki ya sa shi fita falo inda ya tarar da Nasiru da su Amira da Salma waɗanda zuwan su kenan har da su Fa'iza da Farida wanda ba su fi shekara 1 da aure ba su ma suka zo. Amira tana ganin ɗan uwan nata ta ce, "Oyo brother, mun daɗe fa muna jiran fitowar ka." Giranci ta ce, "Mu bar ka huta amma da tuni mun shiga." Cikin murmushi da jin daɗin ganin ‘yan uwansa ya zauna tare da cewa, "Na tashi tuntuni, da kun shiga abin karyawa nake a falo." Ya kalli Girani ya ce, "Matar an tashi lafiya?" Ta harare shi ta ce, "Sai yanzu ka gani tunda kuka shige kai da matarka shiru ba labari." Ya ce, "Afuwan, gajiya ne a tare da ni sosai. Dan bayan muna samun bacci a can ba ne, shi yasa nake ramuku." Girani ta ce, "Hakan ma kakanka ya ce, da na yi maganar ka wai ka gaji ne na ƙyale ka." Ya yi murmushi ya ce, "Yau kin ga tsoho mai ran ƙarfe, wai ina yake nema?" Girani ta bashi amsa. Amira da Fa'iza suka gaishe shi tare da masa da dawowa. Ya amsa tare da cewa, "Sai da gaisuwar antina ban karɓa ba. Ta bari na fara gaishe ta kar na saba wata ranar daɗi ya ci ni." Suka yi dariya gaba ɗaya. Nasiru ta ce, "Lalle ma ya Ibrahim, ni ne na gaishe ka ba sai ka sake gaishe ni ba." Suka yi dariya. Ya sa hannu ya karɓi yaron Salma da ke hannun Girani. Yayin da Nasiru ke riƙe da yarinya Amira, yarinya kyakkyawa. Girani ta ce, "Ya na kanka kai kaɗai, ina ita Khadija?" Ya rasa mai zai ce mata ya ce, "Tana bacci." Girani ta ce, "Ai dole ta yi bacci ya labarka, ta sha aiki ai." Ibrahim ya ce, "Bara ya je ofis ɗin daɗi ya dawo." Suka masa a dawo lafiya ya fita. Nasirin da yanayin ta shiru shiru ya sa Girani kallon ta ce, "Fatima, lafiya ke kuwa?" Nasirin ta ce, "Lafiya ƙalau Girani, kaina ke ciwo." Girani ta ce, "Haba, ko da na ji mana, na ga kin yi shiru da yawa yau." Farida ta ce, "Wallahi abin da nake son faɗi kenan. Na ce yau malamin ta ba lafiya?" Nasirin ta tura baki dai ita ba a raba ta da shagwaɓa. Salma ta ce, "Allah ya sa ‘'yan ƙannenmu ne suka saka ciwon kai ɗin nan." Amira ta ce, "Amin," da babban murya. Farida ta ce, "Allah ya sa, ai daga gani ma ba tambaya." Faiza ta yi murmushi ta ce, "Girani, kin ga sun sa ta a gaba ko?" Girani ta ce, "Bari da su zan yi maganin su baya bayan ɗaya akan takwarata." Nasirin ta yi murmushi kanta a ƙasa. Waya ta yi ƙara suka ga baby a hankali ta yunƙura za ta tashi. Girani ta ce, "Yi zaman ki yi waya ki, zan shiga ciki na ɗan kwanta. Idan na biya waɗannan kishiyoyin nawa sai su kai ni su baro. Ban yi ɗan baccin nawa ba." Suka yi dariya gaba ɗaya. Amira ta ce, "Zai ki kwanta, mijinki ya shigo mu ƙwace shi." Aka yi dariya. Girani ta ce, "Ba komai don na san shi ma baya fara'a." Nan ma dai dariya aka yi. Wannan sirrin ta kuma ƙara ta ɗauka cikin tsananin shagwaɓa. Wanda sa duk suka mai da hankalin su kanta gani yadda tashi ɗaya ta canza murya.
Shagwaɓa sosai Nasirin take zuba Daddy, shi kuwa duk ya rikice. Din ya fita ya barta jikinta da zafi. Sai da ya kira likita ta duba ta tare da mata gwaje-gwaje. Ta tafi da sample ɗin, ta ce zuwa dare za ta kawo result ɗin. Kafin ya tafi aiki shine ya kira ya jijiya cikin nata. Nasirin ta ce, "Baby, fura zan sha, yunwa nake ji sosai." Cikin kulawa ya ce, "Oh my God baby, on my way." Za ta yi magana ya kashe wayar. Nasirin ta yi far da ido tare da sake kiran wayar ta ce, "Oh my God baby, ba na son ka wahalar da kanka, ba sai ka dawo ba. Just send it to me. Lafiya na ƙalau fa." Yanayin yadda ta yi magana ya sa shi murmushi tare da kashe wayar. Suna tare da me da su Injiniya Usman, sai gani suka ya miƙe tsaye. Injiniya Faruk ya ce, "Sai ina?" Murmushi kawai tare da wucewa abinsa. Injiniya Faruk ma idan da sabo yanzu sun saba da yanayin Injiniya Sa'id. Yana cikin aiki ma zai ce gida za shi, haka kuma zai tafi suna kallon sa. Yana fita sai da ya biya saya mata fresh yogurt masu daɗi da fura masu daɗin gaske. Irin wanda ya san tana so sosai. Tare da saya mata gasasshiyar kaza da kuma hanta mai taushi. Sai ya haɗo mata da fruit. Fa'iza kuwa tunda suka zuba Nasirin ido suna kallon shagwaɓarta. Ai kuwa da ta lura ita suke kallo ta yi murmushi ta tashi ta bar ɗakin suka bi ta da kallo. Amira ta ce, "I like her style, wallahi yarinya ta yi over wallahi." Farida ta ce, "Wallahi ku ga fa kamar ba yanzu muke magana da ita ba. Lafiya lafiya ba, amma ku ga muryar ta ya canza lokaci ɗaya. Kowace ta auri saurayi iyakaci." Salma ta yi dariya ta ce, "Ai kuwa dai ta mai mana Daddy saurayi. Dan wallahi Daddy ya samu kwanciyar hankali. Kuna ganin yadda yake wani chilling abinsa? Wallahi ranar da na zo fa na ga Daddy a kicin tana ta hidimar abinci ya zage. Ba abin ba mu taɓa gani ba. Daddy a kicin?" Suka yi dariya. Nana ce ta shigo cikin riga da suke ta atamfa, ɗinkin ya mata kyau sosai. Wanka ta sake yi ta fito. Nan dai suka ta hirar su. Da daddare Ibrahim ya dawo baya. Bayan sun gama cin abinci ne ya ce zai kwanta da wuri, ya yi wasu Umma sallama. Har zai shige ya ga Nana bata taso ba, bari ta biyo shi. Ya juyo ta ce, "Ki zo ki haɗa min ruwan wanka." Bai jira amsa ta ba ya wuce abinsa. Murmushi Umma ta yi tare da cewa, "Je ki haɗa masa ruwan." Nana ta tashi ta yi gaba a hankali. Ruwan zafi ta haɗa masa sosai ta fito don ta faɗa masa. Ta gashi ɗaure da tawul, cikin sauri ta sunkuyar da kanta. Tare da fara sauri har tana harɗewa tako ɗaya ya kamo ta. Jikinta ya fara ɓari, za ta yi magana ya sa hannu a bakinta ya ce shi. Tare da cewa, "Wato baki damu da mijinki ba ko?" Nana ta ɗaga murya, idanuwanta ta kalle shi suka haɗa ido. Saurin sauke nata ta yi saboda yadda ya mata kurjini sosai. Ya ce, "Khadija." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ba kya sona ko? Kin tsane ni ko?" Cikin rauni ta fashe da kuka mai cin rai. Sa hannu ya rungume tare da bubbuga bayanta yana faɗin, "I'm so sorry Khadija. Ki yafe min dan Allah. Kin ji haƙƙinki ba zai banni ba. Please my wife, forgive your husband." Ganin ba ta yi shiru ba ya sa gwiwarsa a ƙasa. Ganin haka sai ta yi saurin juya baya. Ta ce, "Ka tashi dan Allah." Ya ce, "Kin yafe min?" Ta ɗaga kanta alamar eh. Tashi ya yi tare da kamo hannunta suka zauna bakin bed ya ce, "Na gode sosai, me yasa kike guduna?" Sauke kanta ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ganin ba ta ce masa komai ba yasa ya ce, "Mu je ki raka ni yi wankan." Sai a nan ne ta ɗago idanuwanta suka haɗa, ya ɗaga mata gira alamun yes. Ta tura baki tare da juyawa ya yi murmushi tare da cewa, "Na ji, jira na fito ki bani labarin abin da ya sa kike guduna." Ya shige bathroom yana kallon ta tare da murmushi. Ita kuwa bata yarda ta sake kallon sa ba, saboda a ɗaure ki da tawul shi ko kunya ma baya ji. Tun da dakta ta ce ciki ne da Nasrin. Injiniya Sa'id ya ninka tattalin da yake mata fiye da na da. Sosai yake farin ciki da samun ƙaruwar da ya yi, wanda ya ɗauki hutu suka wuce Saudiya, ƙasa mai tsarki, don ya nuna godiyarsa ga Allah tare da rainon cikinsa sosai da kuma bata isasshen lokaci da kuma yi wa amininsa addu'a da fatan cikawa da imani. Ba shi da abin da zai biya shi sai addu'a da yake sha a kullum. Injiniya Usman har ya saba yanzu da irin girmamawa Injiniya Sa'id yake bashi. Kasancewarsa na siriki, tun yana nuna masa baya so har ya gaji. Ga wani shakuwa da suka sake yi sosai ta wani ɓangaren. Injiniya Sa'id ya kalli Nasirin da ke bacci akan jikinsa ya shafa bayan tare da cewa, "Matar aljanna, Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi." Ya faɗa tare da manna mata kiss yana mai ƙara shigar da ita jikinsa. To masu sauraro, da haka muka sauke wannan littafi namu mai suna Amini Na, da fatan kun amfana kun ilmanta da darasin da ke cikin wannan labari. Sai mun ji ra'ayoyinku a ƙasan wannan littattafai namu da suka ƙare na taurari biyar. Za mu so mu ji ra'ayoyinku akan wannan labari, ma'ana kun karɓe shi ya yi muku, me kuka ƙaru da shi, menene kuma wanda kuka ɗau darasi a cikin shi. Mun gode da lokacinku da kuka ba mu wajen sauraron wannan daddaɗan labarai namu. Sai ku kasance da mu a cikin sabon labarin mai zuwa nan ba da jimawa ba. Tashar sanar ɗin Ashi Multimedia na ƙoƙari sosai da haɗin kan da kuke badawa. Da fatan za ku ci gaba da danna mana like da kuma yi mana comment a ƙasan videos namu da muke ɗaurawa na kawo muku zafafan karatun littattafai na shahararrun marubuta.
Jinjina ga mai wannan channel ta Ash Multimedia, wato Mama Mufida. Babu abin da za mu ce miki sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe, ya raye zuri'a. Ni ce taku Fatima Umar Kas, wacce kuka kira da Momin Mihal. Nake muku sallama a nan irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum, sai mun haɗu wani jikon. Na gode.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.